أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز الجليل الرحمن الرحيم. Yan uwa, daga nan Sarkin Yakin Peace Ambassador Sahibul Mangara, ina muku fatan alkhairi. Na san za ku yi mamakin waɗannan mutane da na ɗora saboda bakin fuskoki ne a wurinku, ba 'yan midiya ba ne, mutum biyar. So waɗannan bayan Allah mutanen kirki su ne mutanen da mai martaba Sarkin Warji, Warji Local Government, jihar Bauchi, ya wakilta domin gaggauta yin bincike da kuma tabbatar da gaskiya akan abin da 'yan da'awa content suka yada. Wato wannan korarren kurtun soja masharranci da yake ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin al'ummar Musulmai da Kiristoci na jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya, ya zo yana yaɗa ƙaryar cewa an yi kidnapping wasu yara under age kimanin mutum 20 ko sama da haka, an sato su an kai su wata ministry an killace, wacce ake koyar da su bishara, a karantar da su, ake sannan gaba su zama masu bishara don su amfani addinin Christianity. Mutum na farko da kuke gani mai rawani shine wakilin sarki, wato sakataren majalisar masarautar mai martaba kenan. Mutum na biyu kuma shine wato chief imam, wanda yake wakiltar limaman Warji ward baki ɗaya. Mutum na uku kuma shine shugaban 'yan da'awa na yankin Warji. Mutum na huɗu shine wato shugaban majalisar bincike da kuma tabbatar da zaman lafiya. Sai mutum na biyar wanda shine wakilin kan daga ɓangaren Kiristoci a wannan yanki, wanda duk za mu sa muku bayanan su ɗaya bayan ɗaya ku saurara ku ji a gurguje. Bayan mun sa muku na shi Adamu Ashakan, ku ɗan saurare shi a takaitaccen lokaci, sai mu sa muku ƙarin bayani da suke ƙaryata abubuwan da ya faɗa da kuma jan kunne zuwa gare shi da jan hankali daga mai martaba cewa ya gaggauta zuwa ya ƙaryata kansa akan abin da ya yada, domin ƙarya ne.
An yi magana a ce ba su zaman lafiya, muddin irin wannan abun zai ci gaba da faruwa. So billahi lazi la ilaha illa dai kar Allah sa dauna lafiya a Najeriya da reality, saboda mu ba mahaukata ba ne mu zura ido ana ɗiban yara ƙanana wayannan ba su wayannan yara suna da hakki akan kamar yadda suke da hakki akan iyayensu. Suna duk wani musulmi hakkin shi ne ya kwata wayannan yara hakki. Ya za mu zo mu zuba ido ana ɗiban yara ƙanana, yara ƙanana wayanda ba su balaga ba, ana zuwa na mai da su addinin Christianity? Saboda haka billahi lazi la ilaha illa huwa, mun ɗauki mataki akan wannan abu ba zai taɓa tafiya haka.
Bayan kun ji bayaninsa, ga kuma nasu za mu sa ɗaya bayan ɗaya ku saurare su ku ji.
Sunana Suleiman Ahmed Dabu, magatakardar Warji, sakataren majalisar masarautar Warji. Wannan bayani da zan yi dangane da abubuwa da suka taso a wannan masarauta tamu ta Warji cikin kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata, na wani jita-jita da ake yadawa cewa an zo an saci yara kusan 20 a wannan masarauta tamu ta Warji, an tafi da su Bauchi domin a canja musu addini daga addinin Musulunci zuwa addinin Kiristiyaniti. Bisa bincike da majalisar masarauta ta yi da kuma majalisar karamar hukumar Warji da jami'an tsaro na dukkan karamar hukumar nan, mun tabbatar da cewa wannan magana ƙarya ne, ba gaskiya a cikinta.
Ni sunana Musa Talle, kamar yadda aka sani, ni ne chief imam na masallacin Jama'atu Nasril Islam, wanda ni shi ne na Central Mosque da ke karamar hukumar Warji. Na zauna a nan ne zan yi bayani dangane da abubuwan da suke tasowa na yaɗa bayanai na jita-jita na kunna wutar fitina a tsakanin al'ummar Musulmai na duniya da kuma ainihin Kirista. So da haka an samu bayanin cewa an ɗebi 'ya'yan Musulmai guda 20 an tafi da su, an tilasta musu domin su yi addinin Kirista, wanda hakan yake ta yawo, waɗansu suka yi posting, yake ta yawo a ta yanar gizo. Sakamakon haka, Allah ya saka shugaban ƙaramar hukuma da ya ji wannan bayani bai kasa a gwiwa ba, ya yi ƙoƙari ya kafa kwamiti mai ƙarfi domin bincike akan wannan, tare da taimakon shi shugaban kwamitin ainihin da'awa da kuma malamai ya kira domin bincike. To alhamdulillah, sakamakon bincike da mu muka yi da kuma shi ya yi, wanda yake mun yi shi ne a doro na shari'a. Saboda haka mun tabbatar da cewa wannan bayani ƙarya ne, domin duka yan uwa musulmai, in kai musulmi ne na kirki, to duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne bisa bincike yadda shari'a ta dora maka. Don Allah ta'ala yake cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka kusanci abin da baka da sani akan sa. Ma'ana shine ka ce ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba.
Yara ba kaji ba ne, ko kaji ka ɗebi guda 20 a ƙauye, to dole sai labari ya yaɗu. To balle a ce kuma an ɗebi yara su guda 20 daga ƙaramar hukumar Warji an je an riddar da su, kamar yadda bayanan yaron yake nuna haka. To amma abin lura da nazari a ciki shine mun yi dogon tattaunawa da yaron, ta yadda shi kansa yaron akwai rudani a cikin kwakwalwarsa, dan sun yi ta jayayya da mahaifiyarsa wanda yake cewa wansa ne tare suka kubuto din, kamar yadda yake faɗa suna yaron Yusufa.
Ya tabbata ma bai ma san cewa yaron daga ina yake ba, don mahaifiyar yaron tana cewa ita ɗanta yana Bezuma. Ban sani ba Bezuma Ningi ne ko Ganjuwa Local Government ne, wanda take Ganjuwa Local Government. Shi yaron yana cewa tare suke, ita ko tana cewa jiya jiya a wannan ranar kenan sun yi goya da ɗanta shi wannan Yusuf, wanda daga ƙarshe da yaron ya ce mana dama shi bai san shi ba, labari yake ji cewa akwai wasu tunda sun ɗauki dogon lokaci ma ba su da shi ba. Sannan yaron yana cewa daga farkon al'amari mahaifiyarsa ta ɗebe su ta miƙa su cewa su je su za a kai su aiki don a ba su kuɗi su kawo mata. Wannan shi ne labarin farko da yaron ya bayar, amma daga bisani da muka tambaye shi ko bai faɗi wannan labarin ba. Asali ma ya fita daga gida ne ba tare da san mahaifiyarsa ba. Mahaifiyar tana kuka tana cewa ba ta yadda ya tafi ba, shi kuma ya daure sai da ya tafi a haka. Haka mahaifiyarsa ta faɗa, haka shi ma yaron ya faɗa. Wanda daga ƙarshe dai muka gane duk labaran da yaron yake bayarwa ba su da tushe balle a samu makama a cikinsu.
Maganan nan da shi Adamu Ashaka da Dr. Suleiman suka yi hira da yaro suka sa shi a yanar gizo, wannan karerayi ne gabaki ɗaya marasa tushe, based on fact finding committee da muka yi a ƙaramar hukuma. Kuma recently we had a security meeting dangane da wannan abu, mun tattauna extensively, wanda ba mu samu maman yaron ma ranar da zai bar gida ta hana shi ma ya fita daga gida akan cewa zai je yin aikin teli, ta ce bata ma san ya aka yi je Bauchi ba. Kaga wannan maganganu a matsayin shi na yake kiran so called malami, magana da gaskiya muna kira ga Adamu Ashaka ya hanzarta karyata wannan magana, ba don komai ba saboda mu a hukumance ba za mu ɗauki wannan abin da sauƙi ba. Ya zama wajibi a gare shi ya karyata kansa da kansa akan maganganun da ya je ya yi, tunda bai yi bincike ba. A matsayin shi na malami, in shi malami ne, me ya ce da ayin Qur'ani da Allah ya faɗa cikin Suratul Hujurat, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. So Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yayin da mutane suka zo maka da wani yashashen labari, wato zancen da bai da tushe, ka yi bincike kafin ka ɗauki mataki a kai. Saboda idan har ba ka yi binciken nan ba, ina mai tabbatar maka za ka zo ka faɗa cikin nadama a cikin bayanan da kake yi.
Muka samu zarafi muka yi bincike, muka kuma tattauna akan ababen da ake yadawa musamman a social media game da cewar an kwashe wasu yara su kusan 20 daga Ikwa 1 an kai su a Bauchi domin a sa su su yi Kiristanci dole. To Allah cikin ikonsa dai mun yi nazari akan waɗannan al'amura, mun yi bincike daga grassroots har inda ya kamata a yi. Cikin ikon Allah ba a samu wannan zance ba. Wannan zance dai ƙarya ne. Muna kira ga jama'ar Warji, musamman 'yan uwana masu bi, da cewar a yi haƙuri, a kwantar da hankali. Shi mai martaba sarki ya sa an yi nazari, mai girma shugaban karamar hukuma shi ma cikin ikon Allah shi ne mai asasa wannan zama da aka yi yau aka cimma wannan matsalar da ke magana a kanta. To don Allah ina roƙon mu kada mu yaɗa jita-jita, domin Bible ya hore mu da kada mu yaɗa jita-jita, kada kuma mu yaɗa abin da ya zama na ƙarya da bai da tasiri. To don Allah a tsaya kan wannan, a kuma yi ƙoƙari a yi abin da ke daidai domin ƙasar mu ta zauna lafiya.
Yan uwa, kamar yadda kuka ji da kunnuwanku kuma kuka gani da idanuwanku, yanzu sai ku zama alƙalan kanku. Ba tun yanzu ba muna haska muku illar waɗannan mutane 'yan da'awa content waɗanda suka shiga rigar da'awar musulunci suke ƙoƙarin yaƙar al'umma. Ba su bar kiristoci ba, ba su bar musulmai ba. Mu mun san wannan Adamu Ashakan dama masharranci ne, maƙaryaci ne, domin duk wanda baya tare da shi akan fahimtarsa ba zai bari ya zauna lafiya ba. Ba kiristoci ba, ba musulmai ba, babu wanda baya jifansa da sharri. Da haka yanzu duniya ta gane gaskiya. Idan mu kuna ikirarin cewa aiki muke wa kiristoci dan muna kira a zauna lafiya da su, ko muna fitowa mu ce a yi musu adalci, yanzu waɗannan mutanen kirki da suka fito suka yi bincike akan gaskiya domin ka a haddasa musu rikici tsakanin al'umma, kai kuma ka kama gabanka bayan ka musu cikin masifa, suka fito suka bayyana ma gaskiya, suka ja hankalinka. Su ma kiristoci ne suka ɗauki kwangilar su don su zo su yi musu adalci, ko kiristoci ne suka biya su don su zo su faɗi gaskiya su warware sharrinka wanda kake yawo da rigar addini kana maula, kana cuwacuwar addini, kana ci da addini? Duk wanda baya tare da kai a manufa ɗaya, ƙoƙarin kake sai ka yaƙe shi, kai masa sharri. Musulmi ne ko kirista ne, ba abin da ka tsana in banda zaman lafiya. Lokacin da Peace Ambassador Sahibul Mangara ya fito ya faɗi gaskiya akan ku, jifarsa aka yi da munanan maganganu, aka ce yana ƙoƙarin ya rusa da'awar musulunci ne, yana ƙoƙarin ya yaƙi masu shigo da mutane cikin musulunci, da aka baya son ci gaban musulunci, kiristoci yake wa aiki. Da mu da su baki ɗaya da muke kira ga zaman lafiya. Irin wannan abu da kuke ba tafarkin da'awar musulunci ba ce, interest ɗinku kawai kuke wa aiki. Addinin musulunci ya yi nuni da a mutunta kowa, a girmama kowa, a jawo ra'ayin kowa wanda baya cikinsa cikin mu'amala mai kyau har ya gane gaskiyarsa ya karɓe shi. Don haka addinin musulunci bai buƙatar annoba irin ku masu haddasa fitina da rikici. Sai an ma wani sharri addini zai ci gaba, sai an yi ma wani ƙarya addini zai ci gaba, sai an ma wani ƙazafi ko an ɓata shi a idon al'umma sannan kuke tunanin addinin musulunci zai promoting. Tun babu ku addinin musulunci yake ci gaba cikin salama, haka zalika ku ba abin da za ku ƙara shi ko ku rage shi da shi. A ƙarshe muna ba da haƙuri ga 'yan uwa waɗanda suke ba mu shawara kuma suka isa su gaya mana mu ji cewar mu kau da kai akan duk irin sharrin da waɗannan masharanta za su yi mana, kada mu yi waiwaye, domin mu masu kira ne zuwa ga zaman lafiya. To.
Ku gane wannan ba a babin rikici bane. Idan gaskiya ta zo, dole a fito a haska ta gudun cutar da al'umma, don kuma su gane gaskiya. Muna fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.